Don ta guje ma makashin da ke cikin gidanta, bata ɓata lokaci ba kawai ta faɗa cikin ruwa. Amma kawai ya kunno kai a wannan lokacin yana taka falankin da ke saman kan Lisa. Idan da a ce ya kalla ƙasa a wannan lokacin, to dole sai ya gano ta. Matukar razana ta yi da ko numfashi ma ta kasa yi. A tsorace ta fara canza guri, tana tafiya a hankali zuwa ɗayan gurin. A wannan lokacin ta ji kamar makashin ya ji ƙarar ruwa, nan kawai sai makashin ya fara tafiya a hankali a hankali zuwa inda take. Wannan dalilin ne ya cilla Lisa a cikin matuƙar tsoro, bata ɓata lokaci ba kawai ta nutse cikin ruwa. Tana gama nutsewa kawai ta samu wani igiya a ƙasar ruwan, kawai ta ɗaura shi da jikinta don kar ta tashi sama. Amma cakwakiyan yanzu aka fara, duk da makashin bai gano inda take ba. Amma ɗan shegiyar makashin ya tsaya a gurin yana ta kallo na ɗan wani lokaci, idan wannan abin ya ci gaba da faruwa za ta iya shekawa. Daidai lokacin da za ta sadakar ta kasa riƙewa, kawai makashin ya wuce. Ni wallahi har Lisa ta ban tausayi kamar in yi kuka. Wannan shi ake kira da an gudu magara an faɗa mazago. Ta zo za ta yi iyo zuwa sama, sai ta lura da kafanta daman ta riga ta ɗaure shi. Nan ta yi sauri ta je ƙasan wurin don ta kwance, ta yi iyakacin ƙoƙarinta, amma duk da haka aikinta ya je a banza, kuma lokaci kalilan take da shi, in ba haka ba za ta sheka. Nan ta ƙara gwada iyo ko a ce kafanta zai yi tsantsi ya fita, amma duk da haka abin ma ƙara munana yake ta yi. Lisa ta kasa riƙe numfashinta kuma kawai ta sha ruwa ta sheka. Kuma duk wannan abin ya faru ne ta sanadiyar mahaifinta. Shekaru 30 yana aikin soja, Jimmy ya kama 'yan ta'adda bila adadin. Wannan dalilin ne yasa yana da makiya da yawa. Wani ɗan ta'adda don ɗaukan fansa ya turo makashi don ya sheƙe shi a gida. Amma baya gida a wannan lokacin, ya je wani aiki, 'ya'yar shi ce kaɗai a gida. Ganin makashin ya matso kusa, Lisa sai ta yi gudu ta ɓoye. A wannan lokacin ne abin da ya faru daga farko ya fara. Daidai lokacin da Jimmy ya dawo gida, ya lura da ya riga ya yi latti, 'ya'yar shi ya kasa samun ta a gida. Aka yi duba ko ina da ko ina, nan ya tabbatar da lalle wani abu da ba daidai ba ya faru. Nan ya yi sauri ya kira abokan aikin shi don taimako. Bayan na ɗan wani lokaci an samu gawar Lisa a cikin ruwa. Na yayi lissafi a ƙwarewan 'ya'yar shi na ruwa, wannan nutsewan ba hatsari ba ne. Bai kasa a gwiwa ba, kawai ya fara bincike. Binciken ya fara ne ta CCTV kyamara. Nan fa ya gano asalin sanadiyar shekawar 'ya'yar shi, ya ɗau alwashin ɗaukan fansa. Jinjin jinjin.